Yanzu. Wanda lokaci guda ya shekara a wannan shekara. Wannan ba kowa ba ne illa Barista Mahmud Muhammad Bashar.
Iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza.
Barista Mahmud Bashar, me zaka faɗa game da wannan lambar yabo da ka samu?
Hakikanin gaskiya, wannan lamba yabo da na samu ba ƙaramin abu ne a tare da ni. Abu ne wanda na ɗaya ina hankoran Allah ya nuna mana da zan samu. Ina godiya gare ku gaba ɗaya da kuka ba da haɗin kai wajen ganin cewa na samu wannan. Sannan kuma wani abu da zan ƙara a kai shine, kamar yadda Bature yake faɗa, behind every successful man there is a woman. Wato saboda duk mutumin da yake sana'a kowace iri ce, idan har babu kwanciyar hankali a tattare da gidansa, to ba zai samu kaiwa ga gaci kamar yadda yake buƙata ba. Amma alhamdulillah, iyalina Halima ta kasance tana bani goyon baya a koyaushe. Saboda haka wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta iyalina.
Kulelan kun ji masu yi musu.
From me to you with love.
Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo.
Da me Allah ya rage ni? Muhammadu yake min haka.
In ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki.
Ko da wani abu da nake mishi ne wanda ban sani ba. Wannan wulaƙancin ya yi yawa. A ce Muhammad baya kwana a gida. Ya mai da hotel shi ne gidansa.
Wasan da ba a yin shi sai dare in gari duhu. Dare ya bar wa kura sannan a ɗauke sahu. Mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo.
Hajiya, ke ne da safen nan?
Ni ce Sani a ofis.
Lafiya lau.
Yallaɓai yana ciki?
Eh, yana ciki.
Na gode.
Sannu da zuwa.
Mu je da kake motsa.
No, ba sai ka raka ni ba. Ai ka yi baƙuwa. Ya kamata ka saurare ta ko?
Shikenan, take care of yourself.
Mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu.
Sai an jima.
Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da za ta.
Mahmud, saboda wannan mata kake min wulakanci, ka ƙi kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata.
Ba abinci kika kawo mun ba, kin zo ki samu ido.
Ai ka san ba na son maka ido, amma ka san abin da kai bai dace ba.
Wannan magana gida ce, sai ki bari idan na dawo gida ma yi ta. Yanzu a office na nake, wajen aiki ne, ba na son distraction.
Korata kake yi?
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo, ya zo ya ɗauka.
Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma kullum suna ta fama. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza 'yan mata ku zo.
Na gode, Mahmud.
Wasan da ba a yin shi sai dare in gari duhu. Dare ya barwa kura sannan a ɗauke sahu. Mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama.
Wai baka izini ka shiga cikin gidana? Ko ɓarawo ne kai?
A'a, ba ɓarawo ba ne ni. Umarni aka bani in zo in kwashe kayan nan gaba ɗaya.
Amma kana shan barasa ko? In ba haka ba, waye zai baka izinin shigowa gidan matan aure ba tare da izini ba?
Barista Mahmud Muhammad Bashir ne ya ce na zo na kwashe kayan gidan nan kaf.
Barista kuma?
Aure inda daɗi akwai rufin asiri.
Ai ba iya gyaran falo ba kaɗai Hajiya. Hatta da suturar ki Alhaji ya riga ya canza miki gaba ɗaya.
Hatta da sutura? An canza min sabuwa?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Tana ina?
Tana sama.
Me muke jira? Tashi mu je mu gani.
Amma gaskiya Hajiya Alhaji ya yi ƙoƙari sosai. Ina ma a ce ni ma na samu mijin da zai mun goma ta arziki kamar haka.
Kin ga wata riga. Sai zai dawo daga ofis zan saka mishi ita.
Amma da ya ji daɗi sosai.
Yanzu ki san me zaki?
A'a.
Je ki ga min bakin nan su tafi.
To amma Oga ya ce kar a sallame su har sai ya dawo.
Okay. To sai su jira har sai ya dawo, amma fa ki sani ɗora abinci da su.
Shi ma kafin ya fita ya sanar da ni haka.
To, saura ke. Tunda yanzu a ga ya min sabbin kaya, ke kuma sai a baki kwance ko?
Kai, amma na ji daɗi sosai Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, ba komai.
Ta, bari in ji.
Okay.
Wasan maza wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza mata sai ku zo ku kalla wasan maza.
Ah, you are highly welcome mijina. Sannu da zuwa.
Dakata.
Wannan ba kayan da na siya a boutique ba ne? Shi ta saka?
Ki kwantar da hankalinki yanzu a yi miki bayani.
Ya fi dai kam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce wannan?
Aure ne.
Aure kuma?
Kwarai. Kuma a gidan da nake so ta zauna.
Bai shafe ni ba. Kana da right ɗin zaka auro huɗu, ai ba a kana za ta zauna ba ko?
Ba kanki za ta zauna ba. Ke ma kuma ba na jin akan ta za ki zauna. Amma zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can za ki zauna.
Saboda me?
Saboda na sake ki saki ɗaya. Ki tafi gidanku.
Ka sake ni.
Kwarai.
Ka sake ni baka ce.
Kwarai.
Me na yi maka?
Yanzu duk ba lokacin tambaya ba ne. Na gaya miki na sake ki, ki tafi gidanku. Dama da zaki zo gidan nan, ba ki zo da komai ba. Yan kayanki da ya rage da sauransu na sa an tattara suna waje. Saboda haka ki fita ki tafi.
Kaga, baby, wallahi kunne na ba zai iya sauraron irin waɗannan maganganun ba. Na gaji da jin su. Zan shiga cikin kun gama ka same ni a sama.
Sweetheart, ki kwanta da hankalinki. Ina so a yi komai a gabanki. Kin ji ko?
Amma ba kai min adalci ba. Ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so saboda kayan aure zaka ce in tafi gidanmu? Ka yi haƙuri ka duba ni na zauna a ɗakina.
Duk ba lokacin wannan bayanin ba ne yanzu. Abin da nake so shine ki fita ki tafi gidanku. Ba za ki fita ba? Bari nuna miki ɗaki. Bismillah.
Ba inda zan je.
Ki fita na ce!
Eh.
Za ki fita ko?
Halin maza abin akwai tsoro na shigo tarkon mijina ya tsane ni shi baya sona Allah ka shiryar da mai gidana. Rayuwar duniya abin tsoro kun ji So shi a hankali kun ji batuna. Gani yau na shiga tarko na rasa yanda zan da kaina. Ya kore na har da sakina, wai shin ya zan yi da mai gidana? Kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Na so ka so da gaskiya, gashi yau ka yi butulcewa. Ya Ubangiji, share hawaye na, lamarin mu kai dubawa. Roƙo nake ya sarki na, ka ganar da mai gidana. Yanzu Allah ya ɗaukake ka, ka mai da hankali mai gidana. Komai in za ka yi kai don Allah, ka ji mai gidana. Yanzu ka shiga ci mun mutunci akan wata ka ƙona raina. Allah shi ne mai sakayya, ni na bar kai sai wata rana. Addu'a ni nake a kullum, Allah ka shiryar da mai gidana. Kai ne mai share hawaye na, rabbi Allah Ubangijina. Salati rabbana ka ƙara ga shugaban mu ɗan Amina. Da Ali har da sahabban ka masu san ka annabina.
Wai me yake faruwa ne na ga kina kuka? Mijinki ya ce in zo in jira har zuwa dare. Ya zo ya shige, ke kuma kin fito kina kuka.
Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Yanzu tafiya za mu yi? Kin ga shiga mota. Shiga mota mutum.
Wasan da ba a yi shi sai dare in gari duhu. Dare ya barwa kura sannan a ɗauke sawu. Mata in ka aure ta sai ku dinga sulhu. Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da za ta kama sawu.
Wasan maza, wa zai so ya je ya kalla, wa zai iza wutar murhu ya je ya kwanta. Wasan maza, mata sai ku zo ku kalla, wasan maza, 'yan mata ku zo ku koya. Wasan maza 'yan mata zai burge har sai girgiza. Kala-kala ce wasannin auren maza, kan buna kan mai tsautsayi wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, a aure auren aure. Wasan maza nuni da na ga ya zo a tarihi. Auren jari ko kaɗan baya tasiri. Dan a guje shari baki zai furcin kairi. Matar kirki ba ta kashin aya ga mai sirri. Aje ɗori in an san karaya tun fari. Masomin dawa tushiya in har ta ɗore. Gumbar dutse sai maza in ba sun sare ba. Wasa jari, wasan maza akwai tsari in yayi. Wasan maza, wasan maza, wasan maza, wasan maza, aure auren aure.
Nan ne gidan naku?
Eh.
To abin da za a yi shine ki shiga, ni bari in samu wani ya taya ni sai mu shigo miki da kayan.
To ni abin da ke mamaki, yanzu shi wannan yaron abin da zai mana kenan?
Ai ka san namiji ba ɗan goyo ba ne, namiji ɗan kunama ne. Ka duba dai kaga duk irin abin da aka yi masa, abin da zai saka mana da shi kenan. Oh, ni binta.
To shi kenan. Ni zan je in same shi sai na bi kadin maganar nan na yi tukunan medin da sai mana haka.
Yo, wani irin zuwa za ka yi? Ai bayan aikin gama ya riga ya gama, tun yaushe ya riga ya ɗirka mata saki.
Yanzu arziki hauka ne?
To.
Arziki hauka ne saboda kawai na ganin yayi arziki iya dan wani samu shikenan mu sai ya mana haka muna iyayensa.
Ai.
Zan je in same shi.
A'a. Ba kai ya kamata ka fara zuwa ka same shi ba. Ni ya kamata in je in same shi. In ji dalilin da ya sa ya aiwatar da wannan abin da ya yi.
Lalle Mamudu wato ya ci kamar mutunci. Hiye?
Ƙwarai kuwa.
Yau dai na samu 'yancin kaina. An ajiye na inda ya fi dacewa da ni. Shikenan mun daina ɓoye-ɓoye sai ka ce munafukai ko?
Ai dama na gaya miki cewa lokaci ne, idan lokacin ya zo za mu wanzu kamar ba mu taɓa yin soyayya a ɓoye ba.
Na yadda tun daga lokacin ya zo. Amma ka san menene?
Sai kin faɗa.
Ba zan faɗa ba sai ka kashe wutan ɗakin nan.
Bari in kashe.
E fatan alkhairi ga masoyana,
Waye kuma yake kiran ka cikin daren nan?
Mugu ne.
Mugu. Me za ka masa to?
Ni ma ban sani.
Kaga ka ijiye wayan kawai ka ƙyale shi.
A'a, kin san mutumin nan da matsala, bari dai in ansa miki. Hello? Kana son gani da daren nan? Me ya faru? To a ina za mu haɗu? Shikenan, ga nan zuwa.
Ban gane sai ka je ba. Ina za ka je da daddaren nan haka?
Ya ce wai yana so ganin cikin gaggawa, bari je in gan shi ko?
Baby, dare fa yayi fa.
Ki yi haƙuri, zan je in gan shi ne.
Aure inda daɗi akwai rufin asiri. Wasan maza idan saki ya zo kar a yi musu. Domin akwai nadama da za ta kama sawu. Kulelan kulelan ku kun ji masu yi musu. Mata na da girma.
To.
To ni zan fita.
To gaskiya Alhaji, bana fa jin Halima za ta koma gidan nan.
Wani abu kika gani?
Ni gani ne kawai gara a ƙyale ta kawai ta ci gaba da iddar ta, shi yafi sauƙi.
Gaskiya ne. To lalle kuwa, lalle ku inda haka ne, babu shakka raina ya fara sosuwa. Zan je in same shi. In na same shi kuma yi min wata magana banza, sai na tattaka shi. Ai ni ma ubansa ne.
A'a.
In shi ya manta, Allah sai tuna masa. Ba nan ya girma ba?
To ai baka sani ba. Idan ka fara, duniya ce za ta zage mu. Sai a ce dan an saka mana ya mun zo muna faɗa. Har ana tashin hankali. An zo ana tashi tashin hankali. Dan Allah ka kai masa komai, ka ƙyale shi kawai. Ka ƙyale shi ya je can ya karata.
To amma in haka ne, kin ga abin da yake faɗa zai tabbata kenan.
Ha to.
Haka ne mana, yaron da kulli shi kirarinsa, kulli kirarinsa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Gatan kowa Allah, Allah ne gatanta, Allah kuma ya zaba mata mafi alheri. Amma yanzu idan aka kuskura aka yi wata magana, magana ce za ta zo kuma ta wuce ma abin da muke tunani. A ƙyale ta, Allah ya zaba mata mafi alheri.
Amin.
Yawwa.
Shikenan. Ni zan fita sai na dawo.
To a da lafiya. Allah ya ba da sa'a. Ina dalili a sai a sa ma bakin duniya.
A yau ne 26 ga watan Satumban shekara ta 2000.